والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar da muka karanta da Larabci yau 23 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 14 ga watan 4 meladiya 2023. Huɗubar ta yi tsokaci watan akan 'yan sauran kwanuka guda bakwai waɗanda sun ka rage muna na fitar wannan wata mai albarka, na wucewa wannan wata mai cike da tarin alheri, da kuma takaitaccen bayani game da zakkar kono ko zakatul fitr. Bayan gabatar da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai shi, da kuma biyuntawa da salati da sallama ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da daɗin neman tsira da aminci a kansa da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, dukkanmu mu ji tsoron Allah, jin tsoron Allah na haƙiƙa. Bayan Allah, ku sani duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ma muwafaƙa, ya sa ya dace da yin aiki na ƙwarai, ya zan ya yi wannan aiki na ƙwarai, to ya tabbatar a cikin jiki ne da zuciya ta yi da cewa wannan falala Allah ne ya yi masa. Domin da yawa na nan Allah bai ba su damar su aikata alheri ba. Allah maɗaukakin sarki ya kange su daga ribantan alherori, musamman na wannan wata. Don uwa, kai da Allah maɗaukakin sarki ya datar da kai ka samu ka tsayar da gwargwadon abin da Allah ya huwace maka na azumtan wannan wata da ayyukan alheri ciki, na tsayuwa na sallar tarawih da tahajjud da sauran ayyukan alheri, to ka sani falala ne Allah ya yi maka, ba iyawarka ba, ba ƙoƙarinka ba, ba dubararka ba, ba wayonka ba, ba ƙarfinka ba. Allah shi ne da falalarsa ya yi maka wannan muwafaƙa na kai wannan aiki na ƙwarai. Ba don shi ba, ya kai ɗan uwa musulmi, da ba kai ayyukan da ka aikata ba na alheri kamin wannan wata da ma cikin wannan wata. Ka tuna Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya ce lallai shi Allah ne ya soyantar muku da imani, ya ƙawata muku shi a cikin zukatanku, ya ƙyamatan muku da kafirci da fasikanci da saɓo. Waɗanda sun ka samu wannan baiwa daga wurin Allah su ne shiryayyi. Wannan falala ce daga wurin Allah da ni'ima na Allah maɗaukakin sarki ya sawo ka cikin bayinsa waɗanda sun ka samu aikata aikin alheri, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Godiya za ka yi ma Allah na ya baka wagga dama. Kenan ya kai bawan Allah, wannan aiki na ƙwarai wanga da Allah ya buɗe zuciyarka ya zan ka aikata, to ka yawaita godiya ga Allah. Ka sani cewa falala ce Allah maɗaukakin sarki wato ya yi maka akan wannan ni'ima watan da ya baka. Sannan ɗan uwa, ka tuna Allah maɗaukakin sarki yana cewa wasu mutane da sun ka shigo musulunci.
Sai suka riƙa fankama suna bugun gaba, suna cewa, suna ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mun karɓi musulunci ba wanda ya tilasta mu, ba wanda ya yaƙe mu. Wato suna son su yi bugun gaba da kuri da takama da cewa su suna cikin waɗanda na karɓi musulunci ba tare da an tilasta su ba da raɗin ransu. Don haka su suna bugun gaba da wannan abin a gode musu ne. To shine Allah maɗaukin sarki yake ce ma waɗannan mutane, ka ce musu ku bari ma Allah gorin wai don kun musulunta ba tare da an yaƙe ku ba. Allah shi ne ya cancanta ya yi gori a kanku na ya shiryar da ku. Bayan Allah, mahallu shahidi, ka bar takama da aikinka. Ka samu ka yi azumi ko ka yi tarawihi, ka yi sadaka, ka yi tahajjud, ka yi ayyukan alheri, kada ka kuskura kai ma Allah takama. Kada ka kuskura ka ce aini na yi kaza, aini kai, aini ban kwana, aini ko baka faɗa ma kowa ba, kakka yadda zuciyarka ta mela maka haka nan. A'a, ka gode ma Allah ne ya sa ka yi wannan aikin. Kada ka yi fankama, ba sai ka faɗa ma wani ba, kana iya ɓata aikinka da ujubi, watan girman kai ko kuma jin kai. Kana ganin ai kai alhamdulillah watan ga na yi kaza, na yi kaza, ko baka waɗa ma kowa ba, ka bar wannan cikin zuciyarka, wannan takaman da jiji da kai, to ana ji maka tsoron ayyukanka su lalace gaba ɗaya. Shi a mahallin shahidi na waɗancan mutane da ke takama da cewa sun shiga musulunci ba tare da an yaƙe su ba, ba tare da an, suna son su yi gori wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gori kan Allah shi ka gori akan bayinsa. Allah shi zai maka gori domin ya yi falala gare ka, ya datar da kai, ya aza ka bisa ga hanya, ya taimake ka, ka samu aikata abin da ya umurce ka ka aikata. To sai ka gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya maka. Allah yana cewa walaula fallullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. Ba dan da Allah ya yi muku falala ba, ya yi muku rahama ba, wallahi da sai kun bi shaiɗan, da kun zamo cikin mabiya shaiɗan, kun bi rundunar shaiɗan, sai fa ƙalilan daga cikinku. Kama ana faɗa maka ba da Allah ya maka ni'ima, ya tsayar da kai, ya tsayar da digadiganka, kai azumin nan cikin natsuwa, cikin ƙanƙan da kai, kai azumin nan cikin ayyukan alheri, ka tsayu a wurin tsare dokokin Allah da rana da dare, ka tsayu ga nafiloli da yin sadakoki, ba da Allah ya shirye ka kai wannan ba, da ba za ka yi ba. A cewa kamata ka gode ma kanka kuri? A'a, ka gode ma Allah shi da ya baka wagga dama, cikin miliyoyi ya zaɓo ka ya baka wagga dama. Ashe ka gode ma Allah da ya maka wannan ni'ima ɗin. Yan uwa musulmi, idan ka san haka, to ya kamata ka san waɗanga al'amuran kamar haka. Na farko, ka ji tsoron sulɓucewar wannan ni'ima, ka yi fargabar sulɓucewar wannan ni'ima da Allah ya baka. Ni'ima Allah ya baka dama ka yi azumi, ni'imar Allah ya baka dama an yi sallar tarawihi daga farko har ƙarshe da kai, ni'imar ka samu tsayuwa walau kai kaɗai ko cikin jama'a kun yi tahajjud, ni'imar Allah ya baka dama ka yi ta yawaita karatun Ƙur'ani da yin sadakoki, ni'ima ta sadar da zumunci, ni'ima ta ayyuka na alheri. Allah ya baka wagga dama, to ka shedinka, ka shedinka da lalata wannan ni'ima. Ka yi hattara, kada ka lalata wannan ni'ima. Ka zan mai jin tsoro na kuɓucewar wagga ni'ima da Allah ya yi maka. Ka zan da fargaba da jin tsoro na watan lalacewa wannan ni'ima. Ta wace hanya? Ta hanyar ujub, Jin kai, taƙama da gururi da takabburanci na wannan aiki da Allah baka dama ka yi, har ya zamanto kai kana ganin ai kai kayi abin da Allah zai yaba maka, kai kayi abin da Allah zai baka lada, kai kayi abin da Allah zai maka kaza. A'a, ka sa tsoro cikin zuciyarka, ka kankan da kai, ka yi fata Allah ya karɓi wanga aiki da kai tare da kuma gode masa. Ka sani magabatanmu jagorori a ilimi da shiriya, idan sun ka samu dace da aikata aiki na alheri, sun ka aikata shi ikhlasi domin Allah, sun ka bi sunnan manzon Allah wurin aikata wannan aiki, to duk da haka ba su lamunce ma rayuwarsu, ba su lamunce ma kansu. A'a, wallahi ba don suna ma Allah mummunar zato ba, sam sam sam. Domin sun karanta ai sun ga Allah yana cewa Allah ya karɓa musu abinda sun ka aikata, domin Allah baya tozartar da aikin wanda ya aikata aikin alheri, sawa'un namiji ne ko mace daga cikin ku, sashe daga sashi. Sun san da waga aya, amma mi suna jin tsoron ne waton shaidan ya samu ya zuga su, ya zo musu ta inda ba su zato ta zukatansu, ya sa musu ujubi, ya sa musu gururi da takama da cewa mun yi kaza, mun yi kaza, ai Ramadanan bana kai mu kan ai mun yi kaza, mun yi kaza. Suna jin tsoron wannan. Shi yasa da duk sun ka aikata aiki na alheri sai su koma su yi tagumi, suna cewa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Daga cikin magabata akwai wanda yake cewa na rantse da girman Allah, da na san ayyukan da nake na alheri, da na san cewa Allah ya karɓa, wallahi ba zan yi fatan in rayu na tsawon minti guda ba ban mutu ba. Ayyukan da nake na alheri, da na san Allah ya karɓe su garanti, wallahi da ban yi fata Allah ya yi mini jinkirin minti guda ba bai anshi rayuwata ba, da na sai ya karɓa. Bayan Allah, mu sani magabatanmu sun ban muna tarihi, sun karantar da mu yadda za mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai daga cikin magabata wanda saboda karantarwa da wa'azi abinda ka samuwan malamai na jaraba da same shi an ka ɗaure shi, ɗan shi na cikin kurkuku yana masa hidima. Sai ya tashi cikin dare cikin kurkuku da shi da ɗanai suna ta sallah, suna ta ƙiyamun laili. Bayan sun gama suna hutawa, sai ɗan ya dibi baba ne ya ce, baba, waɗanga mutane da akwan kwance cewa da sauran 'yan hursuna sun ɓata ma kansu lokaci, sun kwance suna ta kwana. Yana nihin su ma ba su tashi sun kai nafiloli ba. Sai baba ne ya ce, tir da wagga magana da kai, tsammanin ka kai da ka samu tashi da ni mun kai nafilan nan, kana ganin iyawanmu ne, kana ganin ƙoƙarinmu ne? Wallahi wagga magana da kai, gwamma ma ka yi baccinka baka tashi ka yi nafila ba. Ba mu sani ba muna ta kuri da ayyukanmu. Mutum ya yi aiki yana ma Allah kuri, yana ma Allah, yana gwada ma Allah cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah maɗaukin sarki yana iya anshe wannan ni'ima ya ba wani, ya bakka ka lalace, ya bakka sahun lalatacci. Waɗanda Allah ya bar su sahun lalatacci ba hin su kai ba, kai ba rawa kai Allah ya baka wannan matsayin da kake bisa ba, na kai azumi daidai, kai sadaka daidai, kai nafiloli daidai, kai karanta Qur'ani daidai, ai ba yin ka bane. To ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce wallazina yutawna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke aikata abinda suke aikatawa na alheri, amma kuma duk da haka zukatansu na cikin fargaba, suna cikin jin tsoro cewa lalle za su koma wajen ubangijinsu, anya Allah ya karbi aikin nan ko bai karɓa ba. Bayan Allah, Ku kyautatar da ayyukanku, ku yi ikhlasin aiki domin Allah. Ku ji tsoron wannan aiki kada ya zan kun yi aikin banza ta hanyar lalata wannan aikin naku, waton da yi ma Allah gwaje da nuna cewa ai ku kun bi shi, ai ku kun yi kaza, kun yi kaza, kada ku yi wannan. Me za ku yi mahallin haka? Godiya za ku yi ma Allah. Ku gode ma Allah, ku ji tsoron shi, ku roƙi ya yi muku kyakkyawan ƙarshe. Ku sani cewa zukatan bayi gaba ɗaya suna tsakanin farutta biyu na Allah. Ubangijin rahama yana jujjuya zuciyar kowane mu yadda ya ga dama. Yanzu yana iya juya zuciyarka daga wagga tasha zuwa waccan tasha cikin sakan, baka isa ba. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Bayan Allah, muna juma'a ta huɗu cikin wannan wata na Ramadana. Kwanuka sun ba da baya, Ramadana ya ɗaga hannun ban kwana. Cikin waɗanga kwanukan ne kuma ake lalaben dare mai albarka, dare mai daraja, daren da ake fatat wanda ko kuma ake tabbatar da wanda ya dace da wannan daren yana aikin alheri, yana aikata ayyuka na ibada da roƙon Allah, salloli da karatun ƙur'ani da azkaru, lada da zai samu ko ɗaukaka da darajar da zai samu ya hi wanda ya yi wata 1000 yana ibada alhali babu wannan daren ciki. To wannan daren yanzu shi muke lalabe. Tashi maza ka yi lalaben wannan daren, gada ya wuce ka. Cikin 'yan kwanukan gane da na rage ake sa ran samun wannan daren. Tashi, tashi, yi ƙoƙari ka zage dance. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan naɗe ƙafafun wandonsa, ya jaye hannun rigarsa, ya tsuke gyautarsa, ya tada iyali ne domin rayar da kingin waɗanga dararraki, saboda alherin da Allah ya linƙayar da shi ya gani a cikin wannan dare mai albarka, daren da a ciki ne ake ƙaddarta ajullan mutane da arzikansu da ayyukansu. Dare ne mai hikima daga wajen Ubangiji, Ubangijin talikai gaba ɗaya. Da haka waɗannan sauran kwanuka masu alheri ana karɓa addu'a a ciki. In ka tashi, roƙi Allah maɗaukin sarki, roƙe shi abubuwa na alheri. Ka bar biye ma waɗanda ke cewa daren Lailatul Qadari in ka dace kana addu'a na abu da kaka so na duniya za a baka. Gaskiya ne, amma kada ka mayar da hankalinka akan biɗar duniya in ka dace da wannan dare. Roƙi lahira, roƙi Ubangijinka alherin lahira da na duniya duka gami. Wani saboda an ce masa ga alherin wannan daren ana karɓa addu'a, daga farkon daren har alfijiri abin da an roƙonsa kuɗi, abin da an roƙonsa muƙami, abin da an roƙonsa girman duniya. Shi kenan, babu ruwansa da istighfari, roƙon gafara, babu ruwansa da neman alheri, babu ruwansa da roƙon makansa da uwayensa da malamansa da ɗiyansa da ƙasarsu da shugabanni, babu ruwansa. Shi dai a bashi kuɗi, shi dai a bashi kuɗi. Wani ma in yayi kuɗin sai a ce ai daren Lailatul Qadari ne yayi addu'a, shi yasa ya samu wannan kuɗin. Bawa Allah, ka nisanta kanka daga wannan auham. Wannan daren ya wuce wai a roƙi Allah kuɗi kawai, ya wuce a roƙi Allah muƙami. Darajar wannan daren aljanna kawai za ka roƙi Allah, sannan wasu abubuwa su biyo baya. Muna roƙon Allah shi muna muwafaƙa. Bayan Allah, mu yi magana zakka kono, babu lokaci, amma dai zakka kono zakka ce wanda Allah maɗauki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlinta watan ga al'ummarsa. Farlintawan manzon Allah fariltawa Allah ne. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce wa man yuti rasula faqad ata Allah. Abinda Allah ya farlin, abin da manzon Allah ya farlinta, Allah ya farlinta shi. Manzon Allah ya farlintar da fitar da zakka kono akan dukkanin musulmi.
Mazansu da matansu, yaransu da manyansu, da kuma watan bayi da kuma ɗiya da barora, duk waɗanda ke ƙarƙashinka, Allah ya aza maka ka fiddan mai da sa'i guda na abinci, ka fiddan makanka, ka fiddan musu. Wanda bai samu ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya azama rayuwa sai abin da take iya ɗauka. Saboda haka nan ka yi ƙoƙari ka rayar da wannan sunna don kanka, saboda hikimomin da ke cikin fitar da zakkar kono. Na ɗaya dai godiya ne ga Allah ga ni'imar da ya maka na ka samu ka shigo cikin waɗanda Allah ya sa kun ka azumci wanga wata. Godiya ga Allah, bayan ka azumin ka yi sadaka, shine ka fidda zakkar kono. Kuma wannan zakkar kono zai tsarkakar da wato maganganun da ka riƙa yi cikin azumi, wato an rafa su da lagawu, duka Allah zai shahe su albarkan wannan zakkar konon. Kuma zai zanci maka ga talakawa miskinai, ya zan suma a wannan idin an game hadda su, ba a basu suna bara biɗa abinci ba. Allah maɗaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Abdullahi da Abbas ya ce, ya fallita zakatul fitr duhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafas wa tumatan lil masakin, faman addaha. Da haka wanda ya bashe ta gabani ya je sallah sallar idi, to zakka ce karɓaɓɓa. Wanda ya jinkirin bashe ta sai bayan an dawo idi, to ya yi sadaka kawai daga cikin sadakoki. Ibadallah, inna Allah ta'ala amarakum bi amrin فبدأ بنفسه وقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.